Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Fatima Ahmad Abdullahi yar uwa. To har yanzu dai kuna tare da tashar nan mai farin jini, wato Unity Channel TV. Inda Unity Channel TV ta yi tattaki zuwa inda 'yan uwa musulmai almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki Hafizahullah suke tattakin Imam Husaini daga Kano zuwa Zaria. So insha Allah muna tare da su, za ku ji mu da tattaunawa tasu da dalilin da yasa suka fito da me yasa suka fito da me burinsu akan wannan tattaki da suke. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
So da farko dai muna so mu ji sunan malama.
Sunana Sadiya Hassan Ya'u.
Sadiya Hassan daga ina?
Daga halkar Tudun Wada, halkar Imamu Husaini.
Daga wane gari kenan?
Garin Kano.
To malama Sadiya, mun gan ku kuna ta tattaki. Shin me makasudin fitowar ku wannan tattaki?
Makasudin fitowar wannan tattaki shine mun fito ne da tunawa da ranar da aka kashe maulanmu Imamu Husaini bin Abi Abdullahi Hussein. Muna taya manzon Allah da Imamu Husaini da iyalan gidan manzon Allah da Sayyida Zahra juyayi da jaje na abin da ya faru a Karbala. Kuma yau shine wanda ya zo daidai da ranar arba'ina, wanda duk duniya duk yau ake fitowa a yi wannan juyayi da jaje na arba'ina na tunawa da ranar da aka yi ta'addanci akan iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine makasudin fitowar mu. Zaki ga mu gaba ɗaya yanzu mun fito muna juyayi, ga mu duk cikin baƙaƙen kaya muna juyayi, kuma sannan muna wannan baƙin ciki, muna taya manzon Allah, muna taya Imamu Husaini da sai Zakzaky Hafizahullah, muna taya Usman Dan Fodiyo da Imamu Khomeini. Wannan rana rana ce ta baƙin ciki a gare mu, duk wani masoyin manzon Allah da iyalan gidansa. To wannan rana rana ce wadda ta cancanta ya fito ya nuna duniya cewa ya yi baƙin ciki da abin da aka yi wa iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
To shi Imamu Husainin dan wane ne?
Shi Imamu Husaini shine dan Fatima, Fatima yar manzon Allah. Shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa Aliyu minni wa ana minhu, ahabba Allahu man ahabba Husaini.
To me dalilin da yasa aka kashe Imamu Husaini?
Imamu Husaini ya fito ne don ya yi tajdidin kakansa, tajdidin addinin kakansa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a lokacin da sahabban wanda suke cewa su ne sahabbai na manzon Allah suka juya dukkanin kiran da manzon Allah ya yi bayan wafatin manzon Allah da wafatin Imam Ali da wafatin Imam Hassan. To a lokacin ne shi Imam Husaini ya fito don ya nuna wa duniya cewar zai zo ya yi tajdidin addinin kakansa manzon Allah, ba ya fito ne don ya yi alfahari ko kuma don neman mulki ba.
To su wanda suka kashe Imamu Husainin, dalilin da yasa suka kashe, to su ba musulmai ba ne ba ko kuwa?
To su ma musulmai ne, don har suna sallah.
Suna sallah, kuma hakan suka kashe jikokin manzon Allah?
Hakan suka kashe jikokin manzon Allah, don kafin su kashe Imamu Husaini ma, lokacin da suka isa Karbala sai da ya fito ya musu huɗuba na cewa shine Husaini dan Fadima, shine wannan Husainin da suka sani wanda manzon Allah yake son sa, yake kuma nuna wa al'umma shine Imamu Husaini dan Fadima. Kuma suka ce eh, sun san shine wannan Imamu Husaini, kuma duk da hakan dai suka yaƙi Imamu Husaini, suka karar da gidan manzon Allah a wannan.
Sun san da hakan kenan suka kashe shin a hakan dai?
Suna sane suka kashe shi gaskiya.
To wannan son zuciya ne ko kuwa menene?
Wallahi son zuciya ne da neman mulki.
To malama, wane kira zaki ga 'yan uwa abokanan fitowar ku wanda kuke yin tattaki, wane kira zaki da su dangane da wannan tattaki wanda zaki kara musu ƙwarin gwiwa akai?
Kiran da zan yi ga 'yan uwana musulmai har ma da sauran 'yan uwana na duniya da cewar kan mu shagala da komai, mu shagala da cewar yau abin da muka fito yi shine azkar da kuka da kuma tunawa da abin da ya sami gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kar mu shagala da cewar ko mun fito ne don wani abu, a'a, mun fito ne don mu taya Imamu Husaini wannan jaje ga wannan rana mai daraja.
To wani kira kike yi ga 'yan uwa waɗanda su kuma ba sa wannan tattaki, hasali ma gani suke kamar kuna abu ne wanda ba addini ba?
To kiran da zan yi ga 'yan uwa, da farko dai zan yi kira gare su da kuma addu'a Allah subhanahu wataala ya ganar da su kamar yadda Allah subhanahu wataala ya fahimtar da mu, muka fito daga cikin duhu muka riski haske, muka fito daga cikin zafi muka riski raba. Saboda haka zan kira al'umma da cewar su dage su gane cewar duk mutumin da yake son manzon Allah, to fa ba ka son mutum sai kana son zuriyarsa. Saboda haka ba a son manzon Allah matuƙar ba a son zuriyarsa. Don in ba su manta ba, a hadisan su ma akwai hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ku so ni, ku so iyalan gidana, sannan kuma da karatun Alkur'ani.
To malama Asiya, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.